Ka da daddare ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna har zuwa ta. Wannan zai tsare ka daga shirka. In ka mutu a wannan dare, ba za ka mutu mushriki ba. Shi ma na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falalar karanta Qul ya ayyuhal kafiruna lokacin da mutum zai kwanta bacci. Alherin da ke ciki kuma za a tsare shi ga barin shirka a lokacin mutuwarsa. Hadisi na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya alwala ya kyautata alwala, bayan ya ƙara alwala kaf sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, futiha lahu thamaniyatu abwabil janna yadkhulu min ayyiha sha'a. Wanda duk ya ƙare alwala sai ya karanta wannan addu'a, ya ce, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirina, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga aljanna. Yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar kyautata alwala da kuma karanta wannan addu'a bayan an ƙare alwala. Kuma ga ladan da za a samu shine za a buɗe wa mutum ƙofa aljanna guda takwas, ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga. Hadisi na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya alwala bayan ya ƙare alwalarsa tsaf sai ya ce, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Za a rubuta wannan a cikin wata takarda, sannan a sa su tamfi a rufe, ba za a buɗe ba sai ranar alkiyama zai ga alherin da Allah zai masa sakamakon haka. Wannan yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Hadisi na takwas, wani sahabi yake cewa wata rana muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wane ne a cikin ku yake faɗan wannan kalma? Sai wannan mutumin ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai ya ce, na yi mamakin wannan kalma da ka faɗa, an buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya saboda wannan kalma da ka faɗa. Sai Abdullahi dan